Gidan mijina, babi na 11. Bayan dawowar Hajiya, a lokacin da ta dawo, Dadi ya fita, don haka wanka ta yi abinta hankalinta kwance. Shi ma Dadi da yake haushinta yake ji yana ganin ta yi tafiya bata sanar da shi ba. Sai kawai bai bi ta kanta bai wuce sashin sai ya watsa ruwa ya kwanta. Don lokacin ƙarfe 9 na dare ya yi. Ganin Dadi bai je inda yake ba, tunda ta san ita ce da gidan, shi yake mata abin da take so tunda ta gama da shi. Sannan kuma Jamila ta sanar da ita Ummul Khairi ta je Kaduna. Bata kawo komai a ranta ba, tunda ta san tana zuwa. Sannan kuma tana cikin damuwar mutuwar aurenta. Kuma tunda ita ta yi tafiya ba za ta ji daɗin zaman gidan ba, kuma ba wani shiri suke da Jamila ba. Tashi dai ta nufi fat ɗin Dadi kai tsaye, sama ta haura, ganin duk fitilan sashin a kashe, ranta ya ƙara ɓaci. Tana ganin kenan har ya kwanta ba tare da ya dami ya ganta ba. Kunna fitilar ta yi, ta je ta tsaya a kansa ƙememe. Dadi kuwa ba bacci yake ba, yana jin ta. Shiru ya yi mata, ya mata banza. Hannu ta miƙa ta janye bargon da ya lulluɓa da shi. Gaskiya ne, wato har ka samu damar kwanciya ba tare da ka je ka min sannu da zuwa ba ko? Kuma baka duba na dawo lafiya ba ko? Ko akasin haka, ta faɗa rai a ɓace tana wani masifa kamar wani yaronta. Mamaki ne ya rufe Dadi wanda hakan ya sa ya kasa ko da motsi. Wai ba magana nake maka ba? Ta faɗa a zafafe. Kamar mai ƙoƙarin kai masa duka. Tashi zaune Dadi ya yi rantsa ido. A nutse sannan ya dubi Hajiya ya ce, Kin ci albarkacin ‘ya'ya kuma saki. Kin ci albarkacin ‘ya'yana kuma sannan sa'ar ki ɗaya bana ƙaunar yin saki saboda Allah baya so. Kuma duk lokacin da aka yi shi al'arshi tana girgiza. Amma wallahi da yau na rantse da Allah da sai na datse igiyar auren da ke tsakanina da ke. Dadi ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Gaban Hajiya ne ya ba da ras. Ta haɗiye wani miyawu danƙararre a maƙoshinta. Lokaci ɗaya wata zufa ta fara jiƙa mata jiki. Gani ta Dadi ya koma mata kamar wani zaki. Mutumin da sai yadda ta yi da shi, amma yau shi ke mata ikirarin zai iya sakinta. Banda rashin sanin ciwon kai, ki fice daga gidan nan, ki tafiyar ki har Abuja ba tare da na sani ba, sannan ki dawo har kike min maganar wai ban je na miki sannu da zuwa ba. To yaushe na zama sallamamme? To yaushe na zama sallamammen miji? Yaushe na zama mijin ta ce? Tabbas da alama wannan shegiyar yarinyar ta jiƙa min aiki, ta ce a ranta. A fili kuma ta ce, don Allah daɗin yara ka yi haƙuri. Wallahi ni ma ban san me ya same ni ba. Kawai na tsinci kaina ne da faɗa maka maganganu ne. Amma don Allah ka yi haƙuri, da yardar Allah ba zan sake ba. Kuma tafiyar da na yi ka yi haƙuri, na san ban kyauta. Ya isa haka. Ya ce yana ɗaga mata hannu, ya ja bargo ya koma ya kwanta. Ya bar ta a nan tsaye. Kashe fitilun ɗakin ta yi ta bi bayansa ta zo ta kwanta. Idonta biyu. Idonta biyu. Idonta biyu har barci ya lulluɓe shi. Ita kuwa lallaɓawa ta ta baro fat ɗin nashi ta koma nata. Tana da na sanin ƙin karɓar tana da na sanin ƙin raba auren Aisha da Kebi. Da ta sani ta sanya Kebi ya saki Aisha tunda baya hayyacinsa. Ta rasa me yasa ta manta da hakan. Sai yanzu ta tuna ham Hajiya kenan. Ai in dai zaka riƙe addu'a wane mutum. Waya ta ɗauka ta danna kiran ƙawarta. Bayan ta ɗauka take sanar da ita abin da ke faruwa. Ta ce mata tabbas aiki ya ɓaci sosai, ran Hajiya ya ɓaci. Suna gamawa ta danna wa Ummul Khairu kira wajen sau uku amma bata ɗauka ba. Ummul Khairu kuwa tana ganin kiran Hajiyar ta ki ɗauka. Aisha da ɗiyarta Fauziya kamar yadda suke kiranta suna samun kulawa sosai daga wurin Kebi, don yanzu ba su da wata matsala ko kaɗan. Matsalar Aisha ɗaya ce, wato Zuli, ita ce take takura mata. Dai idan Kebi yana gida ta yi ta kiransa a waya, idan kuma baya nan ta yi ta kiran Aisha a waya tana gaya mata baƙaƙen maganganu, wanda ita ta Aishan ta rasa inda Zulin ta samu lambar ta. Sannan ko da ta sanar da Kebi shiru ya yi mata kuma bai ɗauki mataki ba. Kuma bai ɗauki mataki ba. Dan da ya ɗauka Zuli ɗin ta daina damunta a waya. Ƙarshe dai da ta ga abin ya yi yawa, da ta ga abin nata ya yi yawa ba mai ƙarewa ba ne, kawai sai ta sanya ta a blacklist. Duk da haka bata daddara ba, sai ta turo mata message na baƙaƙen maganganun marasa daɗi tana ce mata, ‘yar matsiyata ta yi asiri ta raba ta da masoyinta. Ita ta aure shi, to wallahi ba za ta bar ta ta yi zaman lafiya ba in dai tana numfashi. Sai ta raba ta da Kebi.
Irin waɗannan maganganun suke damun Aisha. Tana ganin shikenan gidan mijinta haka zai zama kullum da wacce za ta tada mata hankali. Tana ganin babu Ummul Khairi, ashe akwai Zuli Hallau. Kuma bayan ita ma ba ta da masaniyar wata za ta zo. Ba ta da masaniyar nan gaba ko wata za ta zo, tunda shi dai mijin nata haka yake da shegen son matan tsiya. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa. Yau zuma gobe maɗaci. Dama haka ne, ka ji daɗi yau gobe ka ji akasin haka. Yanzu Fauziya ta warware sosai don har ta shiga makarantar boko da Islamiyya. Akwai direban da yake kai ta ya dawo da ita. Don haka yanzu ita ma Hannatu ta koma gidansu saboda zuwa makaranta. Dama dan rainon Fauziya aka kawo ta. To yanzu ita ma Fauzin ta fara girma ta yi wayo. A lokacin Fauziya na da shekara 6, a lokacin ne kuma Allah ya ƙara azurta Aisha da wani ciki. Cikin da ya fi na Fauziya girma. Duk da dama cikin fari bai fiye girma ba, amma wannan girmansa sosai ya yi, don har sai da Umma ta samo mata mata mai mata hidima. Sunanta Hindatu. Domin ita take taimaka mata saboda zama da ƙyar tashi da ƙyar. Lokacin da cikin ya isa haihuwa sun je awo da Hindatu ta raka ta, direba ya kai su. Sai kawai naƙuda ta tashi, nan take aka shiga da ita laborin. Bata ɗau dogon lokaci ba ta haifo ‘'ya'yanta tagwaye, mace da namiji. Sosai Aisha ta yi murna, don ko da aka yi scanning aka gani Allah ya ɓoye ɗayan. Sai bayan ta sauka aka kira Kebi da Ummu aka sanar musu. Kebi daga kasuwa asibiti ya taho direct. Murna kamar ya goya Aisha. Umma ko saboda kara bata zo asibitin ba, amma Kebi ya kira Dadi ya sanar masa, sai gashi da Hajiya. Hajiya ita ma ji ta twins ɗin sun burge ta, sai washe baki take har da yi wa Aisha sannu. Bayan ta huta aka sallame ta, dama lafiya lau ta haihu, don haka suka tafi gida. Suna zuwa bayan ta yi wanka aka kira Hafsat da Husna aka sanar musu. Da yamma sai ga Umma da wasu maƙotansu guda biyu, sai kuma kakannin Aisha na wajen uwa. Kowa sai son barka yake. Ranar suna yara suka ci sunan Hajiya da Dadi, ana kiransa Amir da Amira. Bayan shekara 3, a lokacin Fauziya na da shekara 9, twins na da shekara 3. Amma kuma maimakon abubuwa su sauya daga halayyar Kebi, sai abubuwa suka ƙara caɓewa, domin yanzu ya koyi tsabagen wulaƙanci da wata irin izza, duk abin da Aisha ta yi bata iya ba. Kuma wulaƙanta ta yake, baya ɗaukar da muhimmanci. Duk wani girma da take bashi tana bashi, sannan kuma ba komai yake tanka mata ba in ta yi masa. Sai dai ya bi ta da idanu sannan ya ji da kunne. In ma ta ga ba ta so yaran su ji abin da ke faruwa, sai ta ta lallashinsa tana ba shi haƙuri. Duk da kuwa ba ita ke da laifi ba. Gashi dai ba wani abu da ya canza. Idan ka ga Aisha ba za ka taɓa cewa ita ta haifi su Fauzi ba. Gashi kullum cikin ado take da kwalliya. Amma a haka babu abin da Kebi ya raga mata. Dan tana zaune ma sai ya waya da 'yan matansa, amma kwaci kanka ba ta ce masa. Abin da kawai take yi shine danna zuciyarta da take, domin ita yanzu ta fi mai da hankali ga tarbiyyar yaranta, domin shi Kebi ba ta tarbiyyar yaran yake ba. Shi kawai duniya ce da 'yan matan da ke cikinta suke gabansa, wanda hakan ya sa yake ganin matar shi da ya ajiye a gidan ba komai ba ne, ba komai ba ce, don yanzu wasu ne matan sababbi, don yanzu ma wasu matan ne sababbin zubi yayi, don hatta Zuli yanzu ma ta yi aure. Ni ba kulawar miji ba, ni ba kulawar miji ba, ta dangin miji ma kullum jiya yau, amma haka nake haƙuri tun ina ɓoye wa ummata har ta kai ta kawo ina gaya mata komai, dan bani da wacce ta fita, sai dai ta yi ta ban haƙuri akan in dage da addu'a, komai yayi farko zai zo ƙarshe. Ga yara yanzu da shegen wayo, komai kake hankalinsu na kanka, shi yasa nake nusantar da shi, amma shi da yake ba tarbiyyar yaran ce a gabansa ba, babu abin da ya dame shi, abin da yake babu abin da ya dame shi, babu abin da ya dame shi da yin babu abin da ya dame shi da yin abu a gaban yaran, da yin abu a gaban yaro, sannan baya tunanin yin abu a gaban yaro yana sa yaro ya fahimci irin rayuwar da take faruwa tsakanin iyayensa. Bugu da ƙari kuma idan har mahaifi na yi wa mahaifiya a gaba Idan har mahaifi na yi wa mahaifiya abu a gaban 'ya'yanta, to fa yaran sukan ji haushin ubansu. Haka zalika mahaifiyar, sai dai abin da mahaifiyar za ta yi shine ta yi ƙoƙari wajen ganin bata biye wa mijinta ba a gaban yaran, don kar a taru a zama ɗaya. Faɗa a gaban yara ba ƙaramar muhimmiyar rawa yake takawa ba wajen kawo rashin jituwa ga ɗaya daga cikin mahaifa, wanda yaran suka fahimci ana shiga haƙƙinsu. Sannan uwa uba, rashin ba da fawa ma na sanya a raina wanda aka hana fawa. Misali, mahaifiya za ta zartar da hukunci, uba ya dakatar da ita a gaban yaran, ya nuna baya so ta yi wa yaransa faɗa ko kuma duka. To wannan na sanyawa yaro ya raina uwa. Haka zalika ke ma uwar, idan kina yi, yaron zai raina mahaifinsa, tunda gani yayi idan ya miki abu babu abin da zaki masa, tunda mahaifinsa zai hana ki zartar da komai. Wata ranar Asabar ce suna zaune da yara, tana koya musu karatu, tunda yau ba makarantar boko. Islamiyya kuma sai ƙarfe 3. Abban su Fauzi ne ya shigo falon nawa cikin shirinsa na fita kasuwa. Yaran ne suka ruga suna murna sun gan shi, wuri ya samu ya zauna ya ɗora Amira akan cinya ɗaya. Amira ita kuma da Fauzi dama rubutu. Amir da Amira a cinya ɗaya. Ita kuma Fauzi dama karatu take yi. Kallon fuskarsa na yi, na ga babu alamar walwala ko kaɗan. Don haka ni ma ban ce komai ba, dama tunda na kwaso kayan breakfast ban koma sashin nashi ba. Tunda ba makarantar boko. Tunda ba makarantar boko, ki shirya yara su je su gaishe da Hajiya. Gabana ne ya ba da ras jin abin da ya faɗa. Dan ya san dai Hajiya ba ƙaunar in je gidansa take ba. Amma saboda mahaifiya take a wurinsa. Sannan masu ɗabi'a. Sannan musu ba ɗabi'a ta bace, yasa na ce masa to, insha Allahu za mu je mu gaishe ta. Gaskiya ni dai ba zan je ba, Hajiya ba ta min dariya, su Amir kawai take kulawa, Fauziya ta faɗa tana kumburo baki. Domin ita ma ƙiyayya ta ce ta shafe ta a wurin Hajiya. Su ma su Amira albarkacin sunansu da aka sa musu suke ci, yasa take ƙaunar su. Kar in ƙara jin wannan maganar a bakin ki, kin ji? Na ce, kin ji? Na ce ina ɓata rai yadda za ta fahimci ta yi ba daidai ba. Duk da na san tabbas yaro na son duk da na san yaro na son mai jin shi a jiki. Ke duka za ku je, abin da ya ce kawai ya mana sallama, yara suka raka shi bakin mota. Ni kuwa daga nan inda nake zaune ne masa Allah kiyaye, ko amsawa bai yi ba ni ma na ƙyale shi kawai dan na san ba amsawa zai ba. Misalin ƙarfe 11 muka gama shiryawa, Nafef muka hau dan yau direba baya nan. A bakin gate aka sauke mu, muka tura ƙofar muka shiga. Tunda muka shiga gabana ke faɗuwa, fat ɗin Hajiya muka wuce. Nokin muka yi aka ba mu izinin shiga. Shiga muka yi ɗauke da sallama, babu wanda ya amsa mana sai Hajiya da take yi wa Amir da Amira oyoyo. Ummul Khaira ko kallo ɗaya ta mana ta ɗauke kai. Dan tun lokacin da ta dawo daga Kedi, daga baya ta samu wani Alhaji mai bala'in kuɗi, ta aura, matarsa ɗaya. Ta taka Ummul Khaira a rashin mutunci. Idan daga ƙarshe ma sai da ta mata dukan mutuwa sannan ta sa Alhajin ya sake ta. Daman shi ma irin masu auri sake ne. To shi ne fa ta dawo gida da zama, sai kuma ta mayar da ni kishiyarta, duk da dama kishiya ce, tunda ta taɓa auren mijina. Kuma wuri muka samu muka zauna ni da Fauziya. Hajiya barka da hutawa, ina kwana? Na ce cike da girmamawa. Hajiya ina kwana? Fauziya ma ta gaishe ta banza ta mana, tana ta yi wa su Amir magana. Kin gani mama, shi yasa na ce ba zan zo ba. Kin ga ko? Kin ga ko magana ne mata amma bata amsa ba, kuma na gaishe ta ta ƙyale ni, ke ma ki ƙyale ta. Yi min shiru na ce ina hararta. Hajiya ko tsayawa ta yi da wasan da take yi wa su Amir ta ce, to wa ya gayyace ku? Ni na ce ku zo min gida da sassafe ne ko karyawa ba ku yi ba? Banda shishshigi da neman gindin zama, ai na faɗa miki ba na ƙaunar ki kuma ba zan taɓa ƙaunar ki ba, Hajiya ta faɗa tana nuna Aisha da yatsa. Mama tashi mu tafi, Fauzi ta ce tana kama hannuna. Ke fitsararriya mai siffar uwarta, dama ke ma ban ce ki doso inda nake ba.
Ban ce ki doso inda nake ba, ai gadon talauci gadon tsiya, Hajiya ta faɗa tana zazzarewa Fauziya ido. Haba Hajiya, ki yi haƙuri, shi yaro me ya sani? Kawai dai ita ma tana so kike janta a jiki kamar yadda kike yi wa sauran 'yan uwanta. A lallai kin yi baki. Har ni kike gaya wa magana ina faɗa kina faɗa? Ku tashi ku fice min daga gida. Ta ce tana nuna mana ƙofa da hannu. Haka muka fito ni da Fauziya dan su su Amir ba su biyo mu ba. Raina sai ƙuna yake, bana jurewa. Bana jurewa sannan ake yi wa yaro na wani abu, musamman ma da Fauzi ke ta kuka. Motar Kebi na shigowa ta Ummul Khair ta biyo bayanta. Fitowa ya suka taho da Ummul Khair, Amir da Amira. Ya Kebi, barka da dawowa, Ummul Khair ta ce tana masa murmushi. Ya na ganki da su Amir, hala su kaɗai ne aka kai gurin Hajiyar? Ba su kaɗai aka kai ba, gyatumarsu ce ta je da su. Shine ta shuka rashin arziki ta taho ta bar su a can. Ummul Khair ta ce tana kanne ido ɗaya. Ban gane ba, ita Aisha ce ta je ta yi wa Hajiya rashin mutunci? Kebi ya faɗa da mamaki. Aisha ko da ke tsaye sakin baki ta yi galala tana kallon su. Efa har da zagin Hajiya ta yi. Zagi kuma, ya faɗa a zafafe. Wallahi kwa dan Hajiya har da hawaye ta yi na takaicin zagin da Aisha ta mata. Ai kafin Ummul Khair ta kai aya, yayi kan Aisha kamar zai dake ta. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Aisha tana so ta yi masa bayani amma ya ƙi sauraron ta. Fauziya ma da za ta yi magana ya dakatar da ita. A taƙaice dai Kebi ya zagi Aisha uwa ta uba. Aisha kawai hawaye take yi. Aisha hawaye ne kawai ke zuba a idanunta, ita ma Fauzi ba a barta a baya ba. Dan dama tana da wayo sosai kuma ta san abin da ake yi. Ba a kyauta wa mahaifiyarta. Ta kuma san mamanta ba ta zagin ta san kuma mamanta ba ta zagi Hajiya ba. Tana so ta yi wa abban nata bayanin yadda aka yi amma ya ƙi ya saurare ta. Ummul Khairu kwaran ta fari ƙar ta haɗa ta ji daɗi dan sanin ma Hajiya ta taho yin wannan haɗin. Wannan shine abin da ya jawo Kebi ya sake ni. Lallai namiji duk haƙurin da nake ƙunsa a cikin gidansa amma bai gani sai da ya ci wa iyayena mutunci. Da asuba bayan na yi sallah na yi azkar, ƙaramar trolley ɗina na ɗauko na sanya kayana a ciki tare da abubuwan da zan buƙata. Fitowa na je na duba ɗakin Hindatu mai kula da yara. Na sanar mata zan fita, ta kula min da yarana. Na ɗauki kuɗi masu yawa saboda ta ji babu daɗi jin sakin da na ce mata ya shiga tsakaninmu. Haka na shiga ɗakin yaran na gansu suna ta barci abinsu. Na fito hawaye na neman kubce min, ni kuma bana buƙatar yin hawayen yanzu. Sashe na na shiga, na je na ɗauko jakata da akwatin sai wayana. Fitowa na yi, na buɗe ƙofa na fita, mai gadi na ta bani haƙuri domin ya san ba lafiya ce ba za ta sa na fita da sassafe da akwatu ba tare kuma da yaro ko ɗaya ba. Ina fitowa bakin titi na samu Nafef don lokacin gari ya yi haske sosai. Don lokacin gari ya yi haske sosai. Akwatin na sanya, sannan na shiga nima na zauna na faɗa masa inda zai kai ni. A daidai ƙofar gidanmu na sa ya tsaya, na biya shi kuɗinsa. Na kinkimi akwatina na shiga buga ƙofar gidanmu. Wata iya Salamu da suke zaune tare da Umma a gidan, ƙanwar ummanmu ce. Ƙanwar maman ummanmu ce, ita ce ta buɗe min ƙofar. Ganina da akwati ya sa jikinta ya yi sanyi, jakata ta karɓa, ni kuma na shiga da akwatin. Kuma da ke shara ta yadda tsintsiyar ta tsaya fuskarta cikin tashin hankali tana kallo na. Jikina ne ya ƙara yin sanyi saboda ganin damuwa ƙarara a fuskar umma na. Ɗaki na shiga da akwatin na ajiye. Haka muka zauna jugum jugum. Na faɗa musu duk abin da ya faru. Ina faɗa ina kukan takaici. Gaba ɗaya ji nake kamar yanzu aka yi min abin. Gaba ɗaya ji nake kamar yanzu aka yi min abin. Bayan wata 3, lokacin har Aisha ta yi idda, don haka kawu Habibu ya sa ta yi JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci, aka nema mata admission a BUK. Nan take Aisha ta fara karatu babu kama hannun yaro, dan dama tana son karatun.
Gata da bala'in ƙoƙari sosai, sannan ta kuma haɗu da ƙawaye wayayyu da ke koya mata komai na rayuwa. Dan idan ka ga Aisha ba za ka gane ta ba, kamar ma ba iya ta haifi yaranta ba. Duk wanda ya ganta zai ɗauka budurwa ce, ta kwantar da hankalinta, tana yi wa 'ya'yanta addu'a, tana karatunta a hankali kwance, sai dai samari da manyan alhazai da ke ta tururuwa, ita kuma tana sallamar su, saboda ba ta sha'awar aure a ranta yanzu. Dan kayan ɗakin ta ma tuni aka kwaso su. Dan kayan ɗakin ta ma tuni aka kwaso su, ta sai da wasu, wasu kuma ta jera ummata. Sannan takan sari takalma da fat na mata da kayan shafawa, tana tafiya da su makaranta tana siyarwa abinta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.